أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya datar da mu, ya haɗa mu da masoya na gari. Allah muke roƙo ka haɗa mu da masoya masu son mu na gaskiya. Allah ka haɗa mu da masoya masu son mu don Allah. Allah ka haɗa mu da masoya masu jin ƙanmu. Allah ka haɗa mu da masoya wanda idan muka yi kuskure za su nuna mana. Allah ka haɗa mu da masoya wanda in mun shiga damuwa za su taya mu shiga damuwa. Allah ka haɗa mu da masoya waɗanda idan mun ji daɗi mun samu abin farin ciki za su taya mu murna, su taya mu farin ciki. Allah kar ka sa mu zauna ba masoya a duniya. Allah, masoya wanda za su taimake mu akan abu biyu. Za su taimake mu akan addinin mu, za su taimake mu akan rayuwar mu, za su taimake mu akan lafiyar mu. Allah ka haɗa kowa da masoyi na gari. Mata, Allah ka ba su masoya maza na gari. Allah ka ba su masu jin ƙai, waɗanda suka iya soyayya, waɗanda suka iya tausayi, waɗanda suka iya kalamai, waɗanda suka iya jawo mace a jiki. Allah ka haɗa maza da mata masoya, wanda matan da idan sun gansu zuciyarsu za ta yi fari, fuskarsu za ta yi haske. Allah ka haɗa maza da mata waɗanda idan suka dawo daga kasuwa ko wajen aiki cikin damuwa da rashin ciniki ko rashin albashi, za su zaunar da su, su lallashe su, su jawo su jikinsu, su nuna musu faɗin Allah subhanahu wata'ala, ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, qaddara Allah. Allah shi yake kaddara abin da ya so, kuma shi yake so ya abin da yake so. Duk abin da kaga ya samu bawa daga Allah ne. Ya zamanto waɗannan gwalagwalan kalamai za su fito ne daga bakin matarka, ta kwantar maka da hankali, ta nuna maka cewa duk samu da rashi na Allah ne. Saboda haka baban wani, ka kwantar da hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Mu dai babban fatanmu shine Allah ya hore maka halaliya, ka kawo mana halaliya, mu ci halaliya. Baban wani, kar Allah ya baka iko, kar ka samu ƙwarin zuciya da za ka samo haramiya ka kawo mana. Allah ka ba maza irin waɗannan mata, matan da za su kula da gidanka idan baka nan, matan da za su tsare dukiyarka idan baka nan, matan da za su tattali 'ya'yanka idan baka nan, matan da za su tsare maka mutuncinsu da mutuncinka a lokacin da ka fita nema. Allah ka haɗa maza da irin waɗannan mata, mata masu share ma mazaje hawayensu, mata masu kwantar ma da mazaje hankalinsu. Irin waɗannan mata da irin waɗannan maza su muke roƙon Allah irin wannan rana ta Juma'a ya haɗa kowa da rabansa. Duk mata da take son aure, ta taɓa aure, ba auren yanzu, sanadiyar ko ya rasu ko sun rabu, Allah ka bata nagari. Mazajen da suke neman aure ko suna da su suna son ƙari, to Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya ƙaro, ya ƙaro, ya ƙaro. Idan ɗaya gare ka, Allah ya baka dama ka ƙaro ta zama biyu. In biyu gare ka, Allah ya baka dama ta ƙaro ka zama uku. In uku gare ka, Allah ya baka dama ka ƙaro ka ta zama huɗu. Wannan shine babban addu'ar da muke a irin wannan rana ta Juma'a. Rana ce da muke tattaunawa a tsakaninmu, wanda abubuwan da suka shige mana duhu ko kuma abubuwan da suke damun mu, muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yaye mana, ya kuma kawo mana sauƙin al'amarinmu. Waɗannan su ake kira da masoya, masoya na haƙiƙa, wanda suke haɗuwa akan alkhairi, wanda suke rabuwa akan abin da ya zamanto ba alkhairi ba. Za ka iya rabuwa da kowa inda ya saba ma Allah. Za ka iya rabuwa da kowa inda ya sa ma kansa son zuciya akan abin da ba Allah ya ɗora su ba. Wannan shine soyayya ta gaskiya, shine soyayya wadda ake nema ta wanzu, ba soyayya ta fatan baki ba. Mutum yana son ka a baki amma a zuciya kamar ya kashe ka. Wannan ba masoyi ba ne. Masoyi shine wanda idan kai abu ba daidai ba zai nuna maka, idan kai abin daidai zai ƙarfafa ka domin ka ci gaba da wannan aikin alkhairi. Fatanmu shine Allah subhanahu wata'ala ya ba matanmu mazaje, Allah ya ba mazajenmu mataye. Abu na gaba, nukuɗa ta ƙarshe da zan magana a kai shine mu yi aure ibada, kar mu sake mu yi aure al'ada. In muka ce za mu ci gaba da aure al'ada, to za mu yi ta zama a inda muke. Abin da ya kamata mu yi shine mu ɗauki salo da tsari irin na magabata.
Wani tsari suka bi, wani tudu da gangare suka bi suka cimma abin da suke so? Shine ɗaukar rayuwar daidai da matsayinsu. Ba sa ɗaukar rayuwar su kamba mata su wuce matsayinsu, ba sa wuce Allah, ba sa sauri su ce sai sun kai inda Allah bai kai su ba. A'a, suna bi ne ta mataki-mataki kamar yadda rayuwa take mataki-mataki. Idan muka lura da wannan, za mu lura da cewa tsarin addini ana so a bi shi ne mataki-mataki. Ba a yin sauri a tsarin addini. Idan ka ce za ka yi sauri, sai ka je ka afka amma afko mato. Kar ka yi sauri, ka tsaya ka bi tsari, ka tsaya ka bi a hankali, rabon ka bai wuce ka. Hausawa suka ce rabon tsuntsu, rabon kwaɗo, ko yana sama sai ya faɗo kwaɗon nan ya ɗauka. Wannan tsari ne kuma shi ne daidai da tsarin da musulmi ya kamata ya ɗauka a kai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya aurar da 'yan matanmu, muna roƙon Allah ya aurar da samarinmu. Ina muku fatan alkhairi, ma assalam.